Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa malamingida.com. Tambaya nan, shin kana da badges a na'uranka domin bunƙasa design ɗinka? Don har babu, kusan an barka a baya, amma yau za mu warware matsalan kuma za mu baka kyautan guda shida. Saboda haka, domin mu fahimci abu da nake nufi, bari a kasance tare da mu.
In mun canza tunaninmu, rayuwa za ta canza. Amfanin ilimi shine yin aiki da shi. Kar a bar mu a baya, lokaci na shuɗewa. Da na sani ba ta maganin komai.
Barka da dawowa. A yau zan nuna maka yadda za ka samu badges da za ka daɗa ƙawata wato aikinka. Mun samu tambayoyi daga ɗalibanmu da suke rubuto mana tambayoyi a layinmu ta WhatsApp. To shi ne muka ce to bari mu yi darasin saboda kusan tambayoyin iri ɗaya ne. Bari mu dafa duka saboda duk wanda yake buƙatan masani, yake neman masaniya a kai, kawai zai zo wannan darasin kuma zai ga yadda ake yin komai dalla-dalla. Saboda haka bari mu nufi fuskan na'ura mu ga abin da za mu samu a yau. Idan ka ziyarci manhajan yanar gizon, ma'ana www.malamingida.com, sai ka zo ka sashin shago, sai ka danna. To a nan za ka tarar da ababen da muke da su, wato kayan alatu da kuma jarumai da barade. Wani ya mun tambaya, bari ma ansa kafin mu ci gaba. Shin menene bambancin barade da kuma jaruman Malamin Gida? Na ɗaya, duk abin da muke saidawa a shago, ko na kyauta ko na sayarwa, to su waɗanda suke jaruman Malamin Gida da baraden Malamin Gida, su za su shiga kai tsaye ne kawai su sauke zuwa na'uransu. Idan kuma baka cikin jarumai ko kuma in ce barade, to za ka iya zuwa ka ɗauki wanda muka bayar kyauta. In kuma akwai wanda na sayarwa ne wanda kake so ka siya, duk za ka iya yi kai tsaye. Sai dai barade wata 6 ne, sannan kuma jarumai wata 6 ne, barade shekara 1 ne. Iya lokacin da ka yi rajista, to iya wato inda za ka samu ka shiga kenan. Akwai koyarwa da za mu zo mu sanya a wayannan pages ɗin. Saboda haka cikin sauri bari mu fara. Idan muka zo mu, za mu zo mu nan inda muka ga an ce baji 115, sai mu danna. Za ta kama wannan shafin kamar yadda muke iya gani, sai mu ce add to cart, ma'ana za mu sanya a kwandon cefane. Idan kana so website ɗin gabaki ɗaya ma ta dawo harshen Hausa, za ka zo ka nan inda aka sa English, sai ka ce harshen Hausa. To kamar da muke gani shafin, kamar da ɗazu mun ga an sa add to cart, yanzu za ta ce ƙara zuwa cart. To komai ya dawo harshen Hausa. To idan muka zo sai mu ce ƙara zuwa cart. To idan ta kama wannan shafin sai mu ce view cart. To idan muka ce view cart, za ta sake kama wannan shafin kamar da muke iya gani. To a nan za mu ga an ce update cart. Nan ma bari dai ita website ɗin za ta juya zuwa Hausa, za ka ga abin da za ta rubuta a nan. To idan kana so ka sayi abu sama da guda, to a nan ne za ka iya zuwa ka ƙara namban, sai ka ce update cart. To amma da shi abu ɗaya muke so mu saya, to kaga 1,000 kenan a nan. Idan ka ce biyu, za ta koma 2,000. Saboda haka sai mu zo nan sai mu ce check, proceed to check out. To idan ta kama wannan shafin, a nan ne za mu sa suna da dai bayanai a kanmu. Abin da ya sa muke yin wannan saboda wato shi na'uran, wato a haka aka yi tamkar kamar shago ne wanda za ta ɗau bayananka, sannan kuma za ka iya buɗe account domin a duk lokacin da ka zo shafinka za ka iya zuwa ka sauke wasu abubuwan da ka saya, musamman ma in abin ya shafi ma'ana abin da zai jima. Misali ka yi downloading kuma sai ta ɓata, to za ka iya koma wannan account ɗinka ka sake saukewa. Sannan kuma bugu da ƙari, kada mu manta cewa Mu kamfani ne kuma mun rajista, kuma ya kamata in dai har kana sai da wani abu, to dole ne ya zama to kana biyan haraji. Saboda haka a lokacin da muka sayar maka da abu kyauta wanda bamu karɓi kuɗi ba, za mu iya bayyana mu ce wannan dai an yi sayayya amma ba kuɗi, kyauta muka bada. Saboda haka bari mu ci gaba. Kamar da muke gani, sai mu zo mu nan mu rubuta suna. Kamar da muke iya gani, komai na nan, sai mu gangaro. Sannan kuma shawara shine idan aka zo sashin email address, a dubi email address da kyau a rubuta, saboda me za ta tura receipt ɗin a can. Saboda in kana so buƙatar sauƙiya, za ka iya zuwa kai tsaye ka sauƙe, sai ka yi amfani da abin da ka saya. To a nan kuma za ta ba mu cewa shin in dama in baka da asusun shagonmu a nan, bayan ka gama rubuta wannan bayanan, idan har kana so ya zama to kana da dashboard ɗinka, sai ka danna a ƙirƙiri asusu. Idan kuma kana so kawai ka yi sayan bai ɗaya ne, kawai ka saya ka tafi, sai ka unchecking ɗinta. To a nan sai mu zo mu nan, idan muka lura za mu ga an rubuta mana Flutterwave, wannan kamfani ne wanda ta yi rajista da duk wasu hukuma da ya shafi karɓan kuɗi a madadin kamfani. Saboda haka babu wani cece kuce a kai. Idan kai sayayya, za su cire kuɗin iya kuɗin da ka yi magana, wato ka gani a farashi. Sannan kuma ita na'uran za ta miƙa maka abin da ka saya, sai ka downloading ɗinta. Saboda haka bari mu ci gaba, sai mu zo nan sai mu ce sanya oda. To kamar yadda muke iya gani, a Flutterwave sun kama wannan shafin. To amma za mu nemi wace hanya ne za mu iya wato biyan wannan ₦1,000. Akwai hanyoyi daban-daban. Za ka iya biya da kati, za ka iya biya da USSD, za ka iya biya ta banki, sannan kuma za ka iya biya ma ta transfer. Idan transfer ɗin ne ya fi, to za ka iya yin haka. Saboda haka bari mu gwada da transfer. A yayin da ka danna transfer, za ta kaka wani shafi. To idan ka kaka wannan bank transfer, sai za ka ga za ta kawo maka account number, kuɗin da account number da kuma bankin. To bari in kawo fuskan wato wayata domin mu yi a wannan aikin tare. To kamar da muke gani, bari in je ni shafin app ɗina. Sai na je transfer, sai na rubuta account number. Kamar da muke gani a fuskar na'ura, sun ce 8 6 3 5 6 1 2 8 1 7. To sai mu duba, ga Sterling Bank ta fito kamar da suka bayyana mana. To sai mu ce, kaga wato ma'ana za ka biya Hezaku Digital World kenan, sai mu ce 1000, sai mu ce send. To da shike na biya, sai ni zo ni nan sai in ce na biya. To kamar yadda muke iya gani, to a nan an ce "Thanks for your payment." Sannan idan muka zo a fuskar na'ura, wato na waya, za mu tarar da cewa an kammala har an yi min debiting kamar yadda muke iya gani. So nan za ta kawo mana a fuskan na'ura manhaja domin mu sauke abin da muka siya kai tsaye. To kamar da muke iya gani, babu wani wahala. Ina ganin a transfer ɗin zai fi sauƙi ko da wajen masu POS ka je ka yi, sai dai matsalan dama za su caje ka charges na aikinsu. Amma idan kana da app, za ka iya yin transfer ba tare da ka samu wani matsala ba. To kamar da muke gani, kana gama wannan biyan, nan take za ka samu saƙo Zuwa website ɗinka, sannan mu ma za mu samu cewa eh, wane fa ya biya. To abin da za ka yi kai tsaye, za ka zo ka nan ne, za ka ga da aka ce a golden badges. To a nan in ka duba za ka ga cewa za ka iya sauƙiya, za a baka damar sauƙiya sau 10, sannan kuma iya zuwa wannan lokacin ba wuya kwana 10 ne ko 5, sai ka danna wato Malamin Gida Golden Badges. To ni ina amfani da Chrome ne, saboda haka za ta nuna min wato a nan wajen alaman abu ana sauƙiya kamar yadda muke gani. Saboda haka idan mun gama downloading sai mu duƙufa in nuna maka yadda za ka yi. To kamar yadda muke gani, za ka sauke kuma za ka tar da su burjak, wato guda 115. To me da me da me za ka iya yi? Kawai bari in ɗauko maka misalin aikin da na yi da shi da Corel Draw. Saboda haka maimakon kawai ka yi design ka ce ma mutum happy birthday, to kaga ƙarin kayan alatu kamar wannan wanda aka ce 50 years, duk suna nan a cikin wannan ƙunshin. Saboda haka a yanda muka yi haka ne za ka je ka sauke na kyauta, wato guda shida, kamar da za ka iya tararwa a shagonmu na Malamin Gida. Saboda haka godiya muke domin zarafi da kika bani, ka bani, ko kuma kuka bani domin in koyar da ku a daidai wannan lokaci. Idan har kuna da tambayoyi, za ku iya rubutawa a comment ɗin nan domin mu ga me za mu iya yi, sannan kuma sai mu yi koyarwa a kai. Saboda haka a madadin kowa da kowa da ke malamingida.com nake cewa na gode, sai mun sake haɗuwa a wata koyarwan. Na gode.